Bar ta kawai, ba matsala. Kar ka damu.
Tabbas, tabbas. Idan zakara ya cara, gari ya waye, gari ya waye. Magana ake ta idan haske ya zo, to duhu ya yaye. Sautukan mu na fita tar tar. Labarai da tsage gaskiya filla filla. Yes, yes. Batu ake na hasken al'umma. Guarantee Radio mita 94.7 a zango na FM.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin kanun jaridu daga sashen labarai al'amuran yau da kullum na mita 94.7 a zango na FM Guarantee Radio hasken al'umma a wayewar safiyar wannan rana ta Laraba 24 ga watan Yulin shekarar 2024. Shirin kanun jaridu shiri ne da ke duba manyan shafukan jaridun ƙasa Najeriya haɗi da na ƙasashen ƙetare, inda muke ciro masu bibiyan mako da yaushe labarin da suka fice. A gefe guda kuma akan ji muryar masana da ke shigowa domin fashin baki game da sharhi dangane labaru da dama da jaridun banta suka wallafa a matakai daban-daban. Abubakar Sadiq ni zan ja akala gabatar da wannan shiri a wannan rana ta Laraba. A kuma bisa al'ada mukan jero labarin ɗaya bayan ɗaya tare da shaida muku a shafin a jaridun da suka wallafa su kafin mu je ga matakin ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya mu faɗaɗa wanda suka fi kowane ɗaukan hankali a matakin fashin baki tare da sharhi. To muna roƙon afuwan masu bibiyan mu la'akari da mu fara wannan shiri akan lokaci ba, an ɗan samu tsaikon tangarɗa da kuma 'yan gyare-gyare da injiniyoyin wannan gida suka yi, amma dai a iya cewa kuma ya daidaita, gashi kuma ana jin mu kai tsaye ba tare da fuskantar taskaro ko kuma tsaiko ba. Ga masu bibiyan mu a kafar sada zumunta na Facebook, tuni ma dai za su ga malaman fashin bakin namu da muka saba karɓar bakuncin su a ranakun Laraba, Malam Suleiman Ɗandago da kuma ambasada Tare Suleiman Ƙaraye da masu ke kewar muryarsa da kuma gudunmuwarsa na tsawon kusan makonni 3. Amma dai batutuwa ne dai na aiki. Gashi mun yi kiranye mun lalubo ambasada Malam Suleiman ɗaya shi ya mayar gurbin a wato waɗannan wakilai namu da aka saba jin muryoyinsu a ranakun Laraba. Na san ambasada sai a tura saƙon godiya ga Malam Suleiman duba da shi ya dinga ɗaukan a dutsen dalar. Malam Suleiman.
To ai ka san shi Malam Suleiman ai kayi naka kayi na rago ne. Saboda haka yawa yawa dubu jira mu yawa.
Dubu jiran mutum
Kai dai bari.
Malam Suleiman ai masu Suleiman.
To masu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ambasada.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro muna godiya ƙwarai da gaske, kuma alhamdulillahi lafiya kalau ba wani abu ne ya faru ba.
Balaguro ne dai aka yi.
Akwai dai 'yan abubuwa ne na rayuwa na yau da kullum wanda ba sai a faɗa a gidan rediyo ba, amma dai ba matsala ba ce insha Allah.
Shakka babu, shakka babu. To ina ga labarin da yawa. Illa iyaka akwai wanda suka fi jan hankali domin takaitawa la'akari da lokaci sai mu ɗan zayyano kalilan mu kuma je ga matakin fashin bakin tare da sharhi. A labari na farko dai kai tsaye, gwamnatin Kano ta sayi taki tirela 180 domin bunƙasa noma a jihar Kano, kamar yadda jaridar Leadership ta wallafa wannan labari. Labari na gaba cewa yake yi a shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rubuta wa majalisun dokoki na tarayyar ƙasar nan, wato majalisar wakilai da ta dattawa, a buƙatar tsawaita amincewa da wani ƙudurin doka da zai riƙa baiwa babban sufetan 'yan sanda damar ci gaba da zama kujerarsa ko da lokacin ritayarsa ya yi, har sai wa'adin naɗin da aka yi masa ya ƙare. Wannan labari shafin BBC ne ya wallafa shi. Labari na gaba cewa yake yi Tinubu ya roƙi 'yan Najeriya su dakatar da shirin zanga-zanga a kai tsaye. Wannan labari a shafin TRT ne ya wallafa shi. Kana ma dai muna da kalamai da suka fito daga bakin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar dangane da yunƙurin zanga-zanga da al'ummar ƙasa ke shirin yi nan da 'yan kwanaki. Shafin TRT ya wallafa wannan labari. A gefe guda ma dai kai tsaye ministan yaɗa labarai ya nemi jama'a su ƙara haƙuri, gwamnati na ƙoƙarin rage tsadar rayuwa. A cewar ministan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Idris. Wannan labari ma jaridar Leadership kai tsaye ta wallafa shi. Mu je ga labari na gaba da ke cewa shugaban kamfanin NNPCL a ƙasa Mele Kyari ya musanta zargin da shugaban kamfanin Dangote Aliko Dangote yi na cewa wasu ma'aikatan NNPC da 'yan kasuwa sun fara wato yunkurin daƙile shi, da kuma zargin da ake wa shi Mele Kyarin da mallakan katafaren kamfanin tace mai a ƙasar Malta. Wannan labari kai tsaye TRT ya wallafa tare da shafin RFI. Kazalika ma dai majalisa ta nemi a kori shugaban hukumar NMDPRA kan zargin rashin ingancin tare da inganta matatar Dangote. Wannan labari kai tsaye jaridar Leadership tare da Premium Times suka wallafa. Nan ma dai majalisar dattawa ta kafa kwamiti na musamman domin gudanar da bincike kan mutanen da ke yi wa harkar man fetur da iskar gas zagon ƙasa da zumar ganin an ɗauki mataki a kansu. Wannan labari jaridar Leadership ta wallafa shi. Daga taskar ƙasashen ƙetare kuwa, Rasha za ta sanya wa jami'an Japan takunkumi saboda Ukraine. Wannan labari shafin DW tare da shafin BBC duka suka wallafa. To bar mu a takaita a labaran haka. Waɗannan dai su ne wanda suka fi kowanne ɗaukar hankali a cikin jerin labaran da muka cirowa masu sauraron mu. To ga dai matakin jihar Kano. Ina ga cikin dai 'yan mintuna kalilan ko da Malam Suleiman mu ji mahangarsa kafin mu je ga wato sauran labaran. Gwamnatin jihar Kano ta sayi takin zamani naira biliyan 6.2 domin rabawa manoma da nufin bunƙasa noma a jihar Kano. Kwamishinan noma da albarkatun ƙasa na jihar Dr. Danjuma Mahmud ne ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da manema labarai a jihar Kano. Mahmud ya ce an riga an raba tireloli 52 ɗauke da taki na naira biliyan 1.2 ga manoman ƙananan hukumomin 42 da ke a jihar Kano kyauta. Ya ce gwamnatin jihar ta sayo tireloli 180 na takin zamani da kuɗinsu ya kai naira biliyan 5 domin raba manoma akan rangwamen kashi 50 cikin 100. Kwamishinan ya ce an siyo takin ne daga kamfanin samar da kayan aikin noma na jihar Kano, amma an sake inganta su domin samun ɗimbin amfanin noma. Ya ce an tura ƙwararrun ma'aikata 440 zuwa ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano domin faɗakar da manoma yadda za su yi amfani da sabbin irin shuka da aka samu. Kwamishinan kuma ya ƙara da cewa an ware a kadada 1,299 a dajin ɗan soshiya domin bunƙasa noman rani a jihar Kano. A cewarsa, gwamnatin jihar tana aikin gyara madatsun ruwa guda 20 da suka haɗa da dam ɗin Kafin Cire domin bunƙasa noman rani a jihar Kano. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar ta fara aikin gina titunan karkara domin sauƙaƙa fitar da amfanin gona bayan girbi, kamar da jaridar Leadership kai tsaye ta wallafa wannan labari. Malam Suleiman.
To, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasahbihi wa ala. Kamar in na ji ka daidai a cikin yadda karanto labarin kan cewa shi takin trailer nawa?
180.
Trailer 180, kamar an ce kamfanin Kasko ne ke ne samar da shi?
To, shi dai aka ba dai A kwangila ya Na haka aka ce.
Shi ya samar. Haka aka ce.
Yes, wato ma'ana production din na gida ne kenan.
A'a, ba na gida bane.
To, saboda ka san
Saboda cewa an sayo takin ne daga kamfanin samar da kayan aikin noma na jihar Kano, amma an sake inganta su domin samun ɗimbin amfani.
Yana nan ne, na gida ne kenan.
To, wato statement ɗin is very ambiguous.
Ni ma dai abin da zan ce kenan.
Wato saboda ka san a harka a harshe, idan kana magana a harshe, tsarin linguistics, akwai kalmomin da ba sa ba mafi yawanci ma a harshe ba kalmar take ɗaukan ma'ana ɗaya.
Sai dai suna
Yauwa, saboda
Ni ma dai ba wai ilimi ne mai zurfi da ne a ɓangaren naku ba na koyarwa, amma in su suka siyo da shi, a samar da shi, to me kuma yunkurin ingancin da za a ƙara inganta shi duka
To kaga wannan shine, wato dai a taƙaice abin da zan ce, idan Kasko ce ta samar, falillahi alhamdu, zalika ma kunna nabghi. Shine babban abin da muke fata, shine abin da muke buri, saboda zaka bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano yadda masu hannun jari za su ƙara, domin zamo ka zuba wannan kuɗin yanzu a cikin Kasko.
Biliyan 5.
Yau wato zamo kuma har makotan ƙasashe sai sun zo sun buƙaci taki a Kano. Kaga arziki ya yawaita. Amma zamo ka ɗauki wannan kuɗi masu nauyi ka je ka kai wani kamfani a kowace jiha yake kuma a kowace ƙasa ne, to ka karya tattalin arzikin gida, ka bunƙasa na can. Sai dai abu biyu: idan gwamnati ta zo, in tana da gaske take, tana da buƙata za ta yi gyara, to akwai short term Planning.
Na ɗan takaitaccen lokaci.
Akwai gajeren shiri wanda gwamnati za ta yi, akwai kuma dogon shiri.
Akwai mai tsayi
Idan gwamnati ta zo a nata tunanin, ita wannan gwamnatin yanzu ta jihar Kano, akwai tsare-tsaren take so ta yi wa Kasko na bunƙasa shi, kuma shirin dogo ne. Wani Allah kuma yanzu ga daidai lokacin buƙatar taki ya zo, tunda ana tsakar damuna yanzu. So kaga akwai buƙatar dole ba za a ce sai an jira wancan dogon shirin Kasko ya gama rayuwa ba, da haka dole a yi abin da za a biya buƙatar mutane. Abin da yasa na ce sai dai kenan sai mu jira zuwa baɗi mu ga cewa wannan adadin kuɗi za a ƙara shi ko kuma ko da kamar sa ne baɗi zama gwamnatin jihar Kano ta sanya wannan kuɗin a cikin kamfanin Kasko. Asara ce ba ƙarama ba a ɗauki wannan adadin kuɗi a kai wani kamfani na ko ina ne kuwa, kuma bayan jiha tana da irin kamfanin da zai samar da wannan abin, asara ce. Kuma babu dalilin sa za a riƙa kukan cewa babu aikin yi, domin rashin sanya irin wannan kuɗaɗen a cikin irin waɗannan kamfanika na gida shi zai ike da jawo rashin aikin yi, ko ba haka ba? So da yanzu ka sa wannan biliyan 5 ɗin a cikin kamfanin Kasko, wallahi ba Kano ba, abin production ɗin ya wato kana iya cewa ma zai iya fin ƙarfin kamfanin Kasko, wanda dole sai sun ƙaro machineries, sai sun ƙara manpower, abubuwa da yawa wanda maƙotan ƙasashe sai an waye gari sun dawo suna da buƙatuwa, ba wai jihohi ba, ƙasashe ma sai sun buƙaci taki ana. So daga fatan da muke, wannan yunkurin yana da kyau. So da dama na sha faɗa ma, kaga maganar da aka masana suka ba da cewa za a samu ambaliyar ruwa, daga cikin abubuwan da zai daƙile kaifin masifar ita ambaliyar ruwan, samar da taki wa manoma, samar da iri ɗan wuri wanda idan an yi shuka da irin yana yin wata 4 a ƙasa kafin a girbe, to yanzu a cikin wata 2 ko wata 2 da rabi a ce an yi an gama. Lokacin da flood ɗin nan zai zo, already an girbe abinci ya koma gida, kaga sai dai kurin ankara da sauran abubuwa na gona wanda za a yi asara na kiwon dabbobi, amma dai abinci an tsiyar, kaga saboda halin yunwa da ake ci a ƙasa. Kuma idan wannan annoba ta zo aka yi sake flood, kaga sabuwar annoba na rashin abinci za a sake koma, tunda muna da sakaci. Sannan ba a magana kuma asarar rayuka da zai. So wannan dai ina iya cewa gwamnati ta jihar Kano a nan, idan har gajeren shiri take da shi, nan baɗi akwai shirin bunƙasa kamfanin Kasko, to wannan fala da ba abin suka ciki. Amma idan ya zama wannan tsarin na a dinga tafiya a su a kwangila ne kawai, to gaskiyar magana da sake kuma Kano ba za ta ci gaba ba, domin za a riga ɗaukan kuɗi masu nauyi a kai arziki wasu guraren, Kano kuma ta kare. Saboda ba ka takin ne muhimmi ba, ba kurin ai noman ne muhimmi ba, ka kafa kafaffen arziki a cikin gida yadda sai dai wani izo ilasa ya tafi ya baka da kanka. Amma in za ka ɗauki kuɗi masu nauyi irin wannan a tsarin tattalin arziki na duniya yau ka kai wata ƙasar, to ka karya kanka.
To, wanda suke riske ma wannan gaba, shirin kanin jaridu kai tsaye tare da Abubakar Sadiku. Kafin mu je ga labari na gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni daga sashen kasuwanci na wannan gida, alabashi idan muka dawo shirin zai ɗora inda ya tsaya. Masu sauraro, ku dakace mu.
Center for Arabic Culture and Knowledge, makaranta ɗaya tilo da ke koyar da tsantsar yaren Larabci ga masu buƙatar zama Larabawa a sauƙaƙe. Wannan santa na da ɓangarori guda biyu, na manya da kuma yara. A wannan makaranta ana koyar da karatuttukan addini, Alƙur'ani da kuma yaren Larabci tsantsa. Ɗaliban wannan makaranta sun haɗa da mata da kuma maza. Ana gabatar da karatuttuka ne a ranakun ƙarshen mako a wannan santa, wato Asabar da kuma Lahadi. Nemi wannan makaranta kusa da Yalwa Special Primary School da ke kan titin Malam Nasida Abubakar, daura da gidan Zakka, kusa da masallacin Juma'a na Khalifa Ishaq Rabi Goron Dutse. Ko a neme mu ta lambar waya kamar haka: 08093043377 ko kuma 07076781348. Center for Arabic Culture and Knowledge, ƙurewar koyon yaren Larabci.
Hakika da zarar za ku gina gidajenku, kuna da buƙatar ginin nan ya ƙwari tun ƙirƙir mahadika ture. Mafitar ku ita ce ku nemo bulo na kamfanin Na Blocks Industry. Bulo ne mai ɗan karen ƙwarin gaske, baya marmashewa ko cacimin cuyar. Magina ma suna alfahari da bulon kamfanin Na Blocks Industry. Aha, wannan bulo shine amsa. Daɗin daɗawa, suna da nau'ikan dukkanin irin bulon da kuke da buƙata. Kawai ku ba su oda, za su kawo muku bulan nan take har inda kuke, ba ɓata lokaci. Don ƙulla harkar kasuwanci, kwala musu kwalailan kira.
Isar da sakonsa daga mashahurin kamfanin bulo na Blocks Industry.
Turƙashi, abin nema ya samu. 'Yar uwa, abin da nake nema na samu.
Shin me kike nema haka kike ta faɗi kin samu?
Ai madarar shanu nake nema, yau Allah ya sa na samu mai kyau kuma ga nagarta.
A ina zan samu wannan madarar haka?
Ai a layin Dr. Bala Muhammad ake samun ta. Kai, ba a nan ta tsaya kaɗai ba, suna sayar da madarar shanu dafaffiya da ɗanyen madara da kuma dafaffen nono domin dama fura lafiyayya kuma a sha ana santi sannan kuma ana walwala.
Dama yanzu nake cewa zan tafi riga na je na siyo madara da nono. Madara ta ta ƙare.
Haba, ai yanzu ba sai kin je riga ba. Layin Dr. Bala Muhammad nan ne rigar tamu domin duk abin da kike nema a rigar nan, nan ma za ki samu babu tantama.
A ina suke?
Ai suna nan a layin Dr. Bala Muhammad, Nasarawa GRA, mai kallon ma'aikatar ƙasa da Safiyo, ko kuma a reshen mu da ke Ribadu Road.
Ko a lambar waya kamar haka: 08033143299.
Ko kuma 08099454983. Sai kun zo.
Masha Allahu, barkanmu da dawowa kai tsaye. Kuma baya ga wannan ɗannan saƙonni da muka ɗauka, shirin Kanun Jaridu zai ɗora daga inda ya tsaya. Akwai ganin yadda muke gabatar da wannan shirin kai tsaye a kafar sada zumunta na Facebook akan Guarantee Radio 94.7 FM, sai a sanya Kano a gaba, za a ga yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye. To ambassador, bari in shigo da kai cikin wannan shiri a wannan labari a kai tsaye na farko. Shugaba Tinubu na son tsawaita wa'adin shugaban 'yan sanda zuwa bayan zaɓen shekarar 2027. A shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rubuta wa majalisun dokoki na tarayyar ƙasar nan, majalisar wakilai ta dattawa, wannan buƙatar tsawaita amince da wani ƙudurin doka da zai riƙa baiwa babban sufetin 'yan sanda damar ci gaba da zama a kujerarsa ko da lokacin ritayarsa ya yi, har sai wa'adin naɗin da aka yi masa ya ƙare. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa da ta nemi a sauya dokar 'yan sanda ta shekarar 2020. Cikin wasiƙar da aka karanta a zauren majalisun, a shugaban ya nemi a baiwa babban sufetin 'yan sanda damar ya ci gaba da shugabanci ko da lokacin ritayarsa ya yi, har sai wa'adin naɗin da aka yi masa ya ƙare. Hakan na nufin babban sufetin 'yan sanda na yanzu, Kayode Egbetokun, wanda ya kamata ya yi ritaya a watan Satumba, zai ci gaba da riƙe muƙamin har sai watan Yunin shekarar 2027. Sanata Ahmad Abdulhamid Malam Madori, wanda shine shugaban kwamitin 'yan sanda na Majalisar Dattijan ƙasar nan, ya ce idan aka yi wa wannan lamari kallo na tsanaki, akwai alfanu a cikinsa. To labarin na da tsayi, duba da muna yunƙurin ganin mun takaita. A gefe guda kuma al'ummar ƙasa na ganin batu ne na siyasa ƙarara ake so a shigo da shi, da kuma wata buƙata ta shi shugaban ƙasar, duba da yana kallon zaɓen shekarar 2027 tun yanzu gani ake kamar shiri ake yi wa shekarar 2027.
Abin ya kama Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu sauraro.
To bari in ji mahangarka, ambassador.
Malam Sadiku, da Allah kafin in zo kan wannan labarin, ina son ɗan ƙara sharhi akan magana harkar noman nan da taki. A jiya da yau na ji rahoto na ɗan majalisar ta ɗan sanata na Kano ta Arewa ya kawo taki mai abin nan mazaɓinsa wanda local government nashi na Kano ta Arewa ana rarrabawa. To abin da nake so na ja hankali da ita gwamnatin Kanan da ta siyo taki da shi ɗan majalisa, domin idan ka ji rahoton yadda ake rabon taki, 'yan siyasa kawai ake ba. Esco kowane buhu ɗaya, Esco buhu ɗaya, na ward ward, shugabanni da
Ba mabukata ba mabukata taki.
Na mazaɓu dai da
sakatare kaza. Saboda haka 'yan siyasa kawai aka raba taki.
Ba gonar ake kaiwa ba.
Ba jama'a ake rabawa taki ba, 'yan siyasa ake rabawa taki, har da 'yan sanda masu tsaron taki buhu 10.
A eh, wannan na ji har da ma custom da immigration dole suke Local government.
Ka gane ko? So idan ka kalli abin da kyau, har yanzu shugabanninmu ba da gaske suke yi ba. Har yanzu ba da gaske suke yi ba. 'Yan siyasar nawa ne? Menene bambanci tsakanin ɗan siyasa da manomi? Kowa ya sani. Saboda haka noma ake so a taimaka ko kullum dai mu siyasa ce a gabanmu.
Roman demokuraɗiyya.
Saboda haka maganar shine ko hatta su NNPP ɗin Gwamna da ya siyo wannan taki, ya tsarin rabon zai kasance?
Shi ma abin dubawa ne kenan.
To ai hatta har abincin da ake bayarwa, tsarin siyasa ake bi ana rabawa mutane. Shi isa ba a gani, mutane ba sa gani, 'yan siyasa ake bawa. Saboda in ka kalli abin gaba ɗaya, tsarin tsari ne wanda babu kyakkyawar zuciya, ba da kyakkyawar zuciya ake yin sa ba. Kuma ina so in ba su shawara, idan suka duba a tarihi baya, lokacin gwamna Abubakar Rimi, lokacin da Kasko tana aiki sosai, ita dai wannan Kasko Tana amsa sunanta.
Tana amsa sunanta na Kasko.
Abin da ya shine duk garin dagaci a faɗin Kano, lokacin Kano ma tana haɗe da Jigawa, sai da ya gina store.
Rumbun ajiye.
Sai da ya tura malamin gona da mataimakansa, aka gina gidan malamin gona da extension workers. Saboda haka babu ɗan siyasa, ɗan siyasa bai da hannu akan harkar abubuwa da kayan aiki da iri da taki na gona.
Kuma ambassador, za a dawo da wannan tsarin zai haifar da ɗa mai ido.
Idan kana so Ai ya haifar din a wancan lokacin, me zai hana yanzu ba zai haifar?
Wai a yanzu wai ana bambancin.
To ai in dai zaka bawa 'yan siyasa, in dai zaka ce 'yan siyasa zaka bawa, to za su bata lamarin. Yanzu misali, ka zo municipal, ka samu wasu masu riga da sitati da ka ba su taki, ina za su kai? Sun ga za su kai su sayar. 'Yan kasuwa za su sayarwa.
An koma gidan jiya.
Idan ka je Gwale, ka samu wasu 'yan binni wanda ma ka nuna musu dawa a tsaye ba za su iya cewa dawa ba ce, ka ɗauki taki ka ba su.
Za su mamake da dawa da gero.
Kasuwa za su kai shi. Idan ka je Nasarawa, ka ɗebo 'yan siyasar ka na kusa da kai wanda kake ganin cewa kasuwa za su kai takin Mabukatan suna can.
Ga mabukatan na can dai su kuma.
Ka gane kuma da Sadiku, saboda haka har sai mun fuskanci abu da gaskiya. Lokacin Abubakar Rimi abin da ake shi ne kayan nan suna cikin sto. Duk garin dagaci sai da aka gina. Suna cikin, ai gwamna ne, kuma abin da yake samu a wancan lokacin, a yanzu abin da ake samu ya ninka shi sama da sau 1000. Saboda haka me zai hana abu yadda aka yi an aje ma'aikacin gona, shi talaka, shi manomi ne zai je Kasko da kanshi, ba Kasko ba, wannan store na gona, ya ce yana son taki, a ce ya zo da mai unguwarsa, ya zo da mai unguwa, a rubuta, a yi signing, a bashi ma bashi ake bayarwa. Idan aka yi girbi, dama ga agreement, mai unguwa ya sa hannu, dagaci ya sa hannu, idan aka yi girbi sai ya kawo Kasko kuɗinsa. Amma a yadda na kalli yadda ake rabon abubuwa yanzu da takin zamani da abinci da duk wani tallafi da zaka sani, ba mutane ake rabawa ba, 'yan siyasa ake rabawa.
To fa.
'Yan siyasan nan kuma mafi akasarinsu kana ba su abu yanzu nan sayar da shi za su. Mafi akasarinsu 'yan siyasa suke zuwa su tare gindin gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci, ba ma sa zuwa gona. Saboda haka magana ta gaskiya shine idan za mu fuskanci abu tsakani da Allah mu fuskance shi, idan ba za mu fuskance shi ba, lokaci zai kure mana, lokaci na zuwa da waɗannan abubuwan wallahi ba za su yiwu ba. Malam Abubakar Sadiku.
Allah ya
Amma yanzu idan mutum yana ganin cewar lokacinsa ne haka zai yi, yayi, tarihi yana nan a rubuce abin da ya kuma ba za a manta ba.
To,
Idan muka dawo kan wancan labarin na Bola Tinubu misali, ita hukumar 'yan sanda ba ta da wani wanda zai iya riƙe wannan mukamin ne idan shi wannan ya tafi. A kan me? Saboda mutum ɗaya za a yi gyaran za a yi gyaran doka kawai saboda su 'yan majalisar sun zama rubber stamp.
Za a sauya kundin. To.
Mutane nawa ne DIG, DIG nawa ake da shi a ƙasar nan? AIG, AIG nawa ake da shi?
Wato in ba rami kawo rami kenan, ko an
In ma dole sai Bayaraban yake so a Yarabawan DIG, DIG nawa ne? AIG, AIG nawa ne? A kan me za a taɓa civil service, tsarin dokar civil service?
Wai baka gani zamansa a kujerar ya haifar da ɗa mai ido, an ɗan samu sauƙi da sauransu.
A ina in wani ɗan aka samu mai ido? Security na me? Abin da ake yi yanzu a arewa, akwai abin da ya canja in ba karuwa ba? Sace-sacen da ake yi an daina, fashi da makami da ake yi an daina, laifuffuka harkokin ƙwaya an daina. Saboda ni ina ganin cewar wannan abin da misali 'yan siyasa suke yi dama yana ɗaya daga cikin abin da ya sa 'yan siyasa duk lokacin da suka zo, ko shugaban ƙasa ko gwamna, suke ƙoƙari su samu majalisa wadda za su kafa da kansu, wadda za su juya, wadda duk abin da suka ce shi za su yi, ba za su duba muradin jama'a ba, ba za su duba muradin gari ba, ba za su duba muradin Makomar jihar kuma makomar ƙasar ba.
Makomar ƙasa.
Kullum burinsu mutum ya yi shekara 60, 70, 80, amma yana tunanin ya zai ci gaba da mulki, ya zai ci gaba da mulki. Ba ma ya lura cewa to ita wannan damar da aka bashi karo na farko, me yawa mutane alƙawuran da yi nawa ya cika, ya rayuwar mutane take, ta canja ko bata canja ba. Malam Abubakar Sadiku, Ina kira ga 'yan majalisar mu kada su yarda da wannan tsarin. Idan kuma suka yarda da wannan tsari, to tsari ne da zai daɗa lalata harkokin 'yan sanda, tsari ne da zai daɗa lalata harkokin dokoki a ƙasa, domin kawai saboda interest ɗin shugaban ƙasa shi shi kaɗai sai a canja kundin tsarin mulki ko civil service rule, saboda kawai yana so Kayode ya ci gaba da zama AIG. Babu wani, wallahi, wallahi ina so in gaya shugaban ƙasa da duk waɗanda suke kusa da shi, akwai waɗanda suka fi shi.
Suka fi Kayode?
I wallahi, akwai waɗanda suka fi shi, akwai waɗanda za su yi abin da ya fi shi, kuma kila za ma su yi abin da shugaban ƙasa ya ce. Dan me zai ce sai wani? Akan wani dalili? Kafin shi ba inspector na general 'yan ƙasa Na ƙasa ba?
Da yawa.
Kafin wanda ya wuce din babu wani kafin, kafin, kafin? Dan me za a ce sai wani? Kuma wai saboda mutum sai a canja, a zo a canja dokar ƙasa saboda mutum ɗaya, saboda interest ɗin shugaban ƙasa, mutum ɗaya a canja doka saboda ana so ya kai zuwa 2027 kawai saboda harkokin zaɓe da sauransu da sauransu. Ni ina ganin wani kuskure ne idan Najeriya ta ɗauki wannan tsarin, kuma yana ɗaya daga cikin abin da shugabanni suke yi na cin amanar ƙasa.
To, Malam Suleiman Dandago.
To, bismillah, wato ƙarin da zan yi a kai, tambaya, me yasa ba za a ɗauki shi structure na tsarin aikin ɗan sanda ɗin gaba ɗaya na ƙasar a yi restructuring ɗinsa ba?
Sai wannan.
Ka san sai me yasa sai iya wannan ɓangaren kawai? Abin da yasa logic ne. Ina son sake fito da abin da ambassador ya faɗa, magana ce ta biyan buƙatar shugaban ƙasa kawai. Ba ƙasa ba ta da wani amfani da za ta samu. Matsawar kuma shugabanni da 'yan ƙasa za mu riƙa zuwa da personal buƙatunmu Na farko, kaga mun karya alƙawarin rantsuwar da muka yi, za ta I will not, menene suke a cikin rantsuwa da suke a filin rantsuwa da za a ba su,
na ƙashin kai.
Rantsuwa da suke da
cewa ba zan sa personal interest ina ko wane ne wanda lauyoyi suke gaya musu su rantse. Kaga na farko karya wannan rantsuwan ne. Sannan abu na biyu, wato zare kishin ƙasa ne daga zuciyar al'umma, a sa personal buƙata, buƙata ta ƙashin kai maimakon ƙasar ta ci gaba. Abu na uku shine an sha koke-koke duk duniya, yanzu tsarin prosecution an canja, amma yau Najeriya ta ƙi canja shi. Saboda benefit da su shugabanni suke amfana a cikin tsarin gabatar da ƙararraki a kotuna. Lauyoyi ne suke yanzu, ba hukumar 'yan sanda ba, ba 'yan sanda ne suke ba. Amma nan ƙasar sun cije, sun riƙe. Saboda me? In an tashi za a harassing ɗinka ko a yi molesting ɗinka, za a yi amfani da ita hukumar 'yan sanda, sannan su rubuta abin da suke so wajen kaiwa kotuna. So kaga waɗannan dalilai ne wanda ba dalilin sa tsarin ne gaba ɗaya ne. Har yanzu fa dokokin 'yan sanda ɗin fa akwai wanda sun kusan shekara 80 a ƙasar nan ana amfani da su.
Babu sauyi, ba gyaran
Har yau ba a canja su ba. Dokokin da suka kafa hukumar 'yan sanda akwai na shekara 80, kana digital era. Amma har yau a ce wai akwai doka shekara 80, 60 ba a canja ta ba. Why sai as extension na shi a kujerar IG kawai? Why? Sannan abu na ƙarshen nan, kar mu manta fa ba mu daɗe da baro gwamnatin shugaba Buhari ba. Mun ga abin da ya faru da service chiefs nan fa, sojan sama da na ruwa da na ƙasa, su waɗanda aka dinga ƙara musu lokaci, aka dinga ƙara musu lokaci, har 'yan ƙasa masu fitowa masu yi magana sai da muryarsu ta dashe, saboda shugaban ƙasa ya toshe kunnensa kwata-kwata, iya buƙatarsa da abin da yake so zai yi a kansu haka aka yi. Wanda ƙarshe har yau masana masu fashin baki ba a daina ba da references akan irin sace-sacen kuɗi da ake ganin waɗannan shugabanni na tsaro sun yi ba. To why shi yanzu a sake extending wannan lokacin bayan yanzu ga ba a daɗe da su Sadiq su Buratai? Kana ganin Sadiq ba yana sauka ya koma takarar gwamna. Ya ka duba yadda ake kuɗin takara daga form da abin da zaka je ka raba a mazaɓinka nawa ake costing. Yana sauka da kujerar shugaban sojojin sama ya tafi takara fa a jiharsa. So ya za a yi kuma yanzu a zo a sake hukumar 'yan sanda an sake? Kaga kurin ni a ra'ayina da fahimtata, in shugaban ƙasa na da ra'ayi zai haka kurin wannan ƙasar, ko 'yan majalisa sun yadda ko ba su yadda ba, in ya ce kurin ya ƙara masa lokaci kawai a aiwatar. Amma in dai ka'ida ake nema, ƙasar ake so, kuma da gaske shugabannin nan kishin Najeriya ne a gabansu, ba kishin aljihunsu da bukatunsu ba, to maganar ka dinga tsawaita kujerar wani ma bai taso ba. 'Yan sanda da yawa suna nan waɗanda suke potential, capable, wanda za su iya duk abin da ake nema za su iya. Why ba za a riƙa ba na baya dama ya zo ya gwada sa'arsa ba, sai a tsawaita kujerar mutum ɗaya? Sai aka magana shi yasa kullum na faɗa cewa 'yan siyasa Wanda suke shugabancin ƙasar nan ba Allah ba maki a ransu, kuma ba sa ƙaunar ƙasar nan, kansu kurin suke ƙauna. Ga dalilai suna sa fitowa suna bayyana shi, sun cije akan sai buƙatar su.
To, labari na gaba ya ga wanda kammala shafin sa a faɗaɗa shi a matakin fashin baki tare da sharhi. Har yanzu dai shugaba Tinubu na ci gaba da roƙon 'yan Najeriya da su dakatar da shirin zanga-zanga. Inda shugaba Bola Tinubu ya roƙi 'yan Najeriya da su janye shirin zanga-zanga da suke niyyar yi a farkon watan Agusta mai kamawa. Ministan watsa labarai na ƙasa Muhammad Idris ne ya shaida wa manema labarai hakan a fadar gwamnati a Abuja bayan kammala ganawarsa da shugaban ƙasar, yana mai cewa shugaba Tinubu ya nemi masu shirya zanga-zangar da su dakatar da ita, su jira su ga matakin da zai ɗauka akan ƙorafe-ƙorafensu. Roƙon na shugaba Tinubu na zuwa ne a yayin da ake ta ci gaba da batun gudanar da zanga-zangar da aka yi wa take da End Bad Governance a turanci a faɗin ƙasar nan, musamman ma a shafukan sada zumunta.
Wai me kenan, Malam Suleiman? Malam
A wannan za mu so mu ji ma ga kuwa.
Fassara a wai to shikenan.
Kawar da dai shugabanci, gurbataccen shugabanci.
Gurbataccen Shugabanni.
Eh, wannan haka yake. Lamarin dai ya jawo muhawara ta kowane ɓangare a ƙasar nan, inda wasu ke goyon baya, wasu kuma suna kira da a guji yin duk abin da ka iya sake wato taɓarɓarar da yanayin tsaro da dama ake cikinsa a cikin ƙasar nan. Akwai rahoton da ke zargin cewa hukumomin tsaro sun fara kama wasu da ake zargin su da hannu a kitsa waccan zanga-zangar. Minista Idris ya ce sun tattauna batun ƙasar gaba ɗaya, kuma shugaban ƙasa ya buƙaci ya sake sanar da 'yan Najeriya cewa yana sauraron su, musamman ma matasa da ke ƙoƙarin yin zanga-zangar. To a gefe guda ma dai tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023 Atiku Abubakar shi ma ya magantu, inda a nasa ɓangaren ɗan takarar ta shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa ta PDP Atiku Abubakar ya ce dokar ƙasa ta baiwa 'yan ƙasa damar yin zanga-zanga bisa kundin tsarin mulkin ƙasa. A cewar Atiku dai, bin diddigin wasu mutane da ake zargi su ne masu shirya zanga-zangar aiki ne na banza, tun da a bayyane yake cewa 'yan Najeriya, ciki har da magoya bayan Tinubun da jam'iyyar APC mai mulki, suna cikin yunwa da ɓacin rai da rashin tudun dafawa akan gazawar da rashin sanin makaman aiki na wannan gwamnati mai ci, a mahangar Atiku Abubakar. Ambassador.
To, Malam Sadiku, a wannan labari ne wanda kowa zai so ya ji, kuma zai so ya ji me irin su Malam Suleiman za su ce a kan shi. Ka gane ko?
Baya ga nakun kenan.
To kafin Malam Suleiman ya ce, mu da muke mara musu baya. Idan ka kalli wato maganganun da shugaban kasa ko kuma shi kanshi minista, na saurara, na gani. Ba a cikin maganganun, Malam Sadiku, ai babu maganar ma wai addressing din problems din da ake faɗa.
Magana haƙuri ce.
Shi magana da yake yi, wai an kawo student loan, za ka yi karatu, kwata-kwata digressing suke. A nan gurin mun sha magana kuma mun sha faɗa cewar abin da yake damun mutane shine yunwa, rashin abinci, rashin tsaro.
Wato batun ƙoshi dai akwai tsaye ba a ƙoshi.
Rashin lafiya.
Rashin asibitoci, duk abubuwa sun karye a Najeriya, musamman sun daɗa lalacewa zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A nan farko farkon gwamnatin nan, gwamnatin ita kanta ta yarda da haka, har ta yi yunkurin buɗe bodoji a shigo da abinci.
Amma ambassador, an ce ƙasa da shekara ɗaya
Sai wasu 'yan kasuwa suka yi group suka je suka same ta. Wai gwamnati ba da ta gane problem ɗin 'yan ƙasa, sannan wasu individuals su je su hana ta.
Ɗaiɗaikun mutane.
Wasu individual, ɗaiɗaikun mutane su je su hana ta. Wannan shi sai da aka fitar da takarda, yanzu an fitar da ta uku, ta uku ma ta kai sati 3, har yanzu babu implementation.
Wa har yanzu ba a shigo ba a iyakar
Ba a yarda da a shigo da abincin da zai karya farashin abinci a Najeriya ba har yanzu. To abin da ba su gane ba da muka daɗe muna faɗa cewar wallahi mutane za su iya ɗaukar lokaci suna haƙuri akan wasu abubuwa, amma akan abinci, yunwa, wallahi mutane ba za su haƙura ba. Su sani kuɗin duk da suke hidimominsu da su da iyalansu, Malam Abubakar Sadiku, kuɗin jama'a ne, ba fa kuɗinsu ba ne, ba kuɗin noma da kiwo ba ne, ba kuɗi ba ne na shago da suka buɗe a singa, ba kamfanoni gare su ba.
Aka juya.
Ba gado ba ne ko.
Wannan tallafin da aka cire, Malam Abubakar Sadiku, da 'yan majalisa da gwamnoni ake ba kuɗin. Yanzu gwamna, abin da gwamnonin da suka wuce suke samu, yanzu waɗannan gwamnonin sun ninka, sun ƙara.
Akan abin da suke samu. Amma akwai canji akan abin da waɗancan gwamnonin suka yi da abin da waɗannan ɗin suke yi? Kenan an cire wa talakawa tallafi, an koma bawa gwamnoni da 'yan majalisa, kuma babu impact.
Baya Ba a ganin.
Malam Sadiq. Ba a gani, babu. Saboda haka magana guda ɗaya shine, shugaban ƙasa shugaban ƙasa ne na mutane. Democracy ko kuma Demokradiyya tsari ne na jama'a, ba na mutum ɗaya, ba na shugaban ƙasa ba.
Demokradiyya.
Idan shugaban ƙasa a duk duniya inda ake democracy ya ga cewar abin da jama'a suka zo da shi, shi ba zai iya yi ba, zaɓi ɗaya gare shi ne sauka. Saboda government of the people ce, for the people, by the people. Ita wannan gwamnati ta demokaradiyya gwamnati ce da take jin maganar mutane kawai, ba wani ɗaiɗaikun jama'a ba.
Su ne suka
Su ne suka kawo ta. Saboda haka mutanen ƙasa sun ce na farko a dawo da tallafin man fetur, a dawo da shi ga jama'a, a janye shi daga gwamnoni da ake ba da 'yan majalisa. A da in dai har shugaban ƙasa zai sai jirgin ruwa a wannan mugun yanayin da ake ciki, jirgin yawo a tekun Lagos a naira wajen biliyan 5 a wannan yanayin da ake ciki, in dai har za a ba 'yan majalisa, za a sayar musu kowannensu mota ta wajen naira miliyan 160 kowannensu, in har a jawo shi za a sayo 'yan majalisa motoci miliyan 70 70, in har matar shugaban kasa za a ce an ware biliyan kaza don a siyo mata motoci, a gyara ofis ɗinta, ofis ɗin da babu shi a cikin tsarin mulki, in har za a ce mataimakin shugaban kasa za a gyara mai gida, gyaran gida an ce 3 bedroom flat ne, za a gyara shi a biliyan nawa.
Motoci.
Alhaji, yaya za ka ce ka zare wa mutane tallafi? Kenan tallafin ka zare wa mutane ne ka dawo da shi kan. Kuma tun da aka zare tallafin nan, menene na zahiri impact ɗin da aka gani? Babu shi, Malam Abubakar Saddiku. Sai wahala, sai fatara, sai talauci. Matasa, Malam Abubakar Saddiku, na sha faɗa, waɗannan matasa da muke da su, wallahi idan ba a yi amfani da su ta hanya mai kyau ba, za a ga rashin amfaninsu ta hanya mara kyau. Duk abin da za ka ɗiba, duk abin da za ka ɗiba ka je ka taskace ko ka gina 'ya'yanka, Alhaji, sai dai in barin Najeriya za su yi, amma in dai za su zauna tare da waɗannan matasan, lokaci da zai zo da ba ma za su iya fitowa waje ba. Saboda ka ina gaya musu, ina gaya wa shugabannin nan, gwamnoni da suka yi shiru saboda ana ba su kuɗi, talakawa na cikin bala'i, su sani wallahi tallahi idan guguwan nan ta taso, wallahi ba za ta bar kowa ba. Idan mutane suka riga suka fito, wanda 'yancinsu ne na demokradiyya, 'yancinsu ne da tsarin mulki, gashi nan in black and white.
Fari da baki.
Su Bola Ahmed Tinubu lokacin Goodluck, su ne da gwamnati ta ce ba katsi zanga-zanga, suka tafi Supreme Court, suka samo Supreme Court order tana nan cewar 'yan ƙasa suna da 'yancin yin zanga-zanga ba tare da neman izinin kowa ba. Supreme Court ce ta ba da nan.
Kotun
'Yan sanda sun sani, DSS sun sani, shugaban sun sani, kowa ya sani. Saboda haka demokaradiyya ba za ka raba ta da protest ba. Abinda ake so, duk protest ɗin da za ka yi ya zama peaceful.
Na lumana.
Protest ɗin da za ka yi ya zama peaceful, ba karya doka, ba cin zarafin wani, ba barna, ba duk waɗannan abubuwa. Amma protest da za To ai Alhaji, kana ji na, Malam Abubakar Sadiku, ka kalli duniya gaba ɗayanta.
Ai abin da ake gudun kenan, ɓarnar da
Da musuluncin da ɓangaren da ba musuluncin ba, babu wani struggle har na demokradiyyar. Su Bola Tinubu ba sai da suka tafi exile ba akan demokradiyyar.
Dole.
Akwai wani canji da ake kawo salin alin a duniya? Babu shi wallahi, Malam Abubakar Sadiku.
Na ka ɗau zafi.
Ka kalli, a'a, ina zuwa, sai na ƙara Malam Sadiku. Ka kalli kwaminisanci, ka kalli gwagwarmayar da su Karl Marx suka yi, ka kalli gwagwarmayar da su Mao Zedong suka yi, ka kalli gwagwarmayar da su Lenin suka yi, ba a samu. Ka dawo ka dawo ka baro wajen su Karl Marx, ka dawo lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kusa kusa masu South
Ai manzan Allah ba wanda ya kai shi adalci. Manzan Allah babu wanda ya kai shi san jama'a. Ka gane ko? Manzan Allah ba wanda ya kai shi tsari. Ba ai jihadi ba. Jihadi ruwan sanyi ake ba mutane, kunun zaki ake ba mutane, zoɓo ake raba mutane. Ka daɗa dawowa ciki, Dan Fodiyo, Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya yarda da shi, ba canji ya nema ba? Canji da ya nema cikin ruwan sanyi ya samu. Sarakunan da ya tarar sun ba ya ji da daɗi a hannunsu. Ka ɗauko tarihin kafa ƙasar Hausa, Usman Dan Fodiyo, menene ake ce mata, daular Usmaniya, a haka aka same ta on a platter of gold?
Ka taso, in ka baro wannan daga daular Usmaniya, ka gangaro ka zo kan maganar samun 'yancin Najeriya, nationalist su Tafawa Balewa, su Sardauna, su waye da suka yi gwagwarmaya da Turawan mulkin mallaka, a cikin ruwan sanyi suka samu 'yancin. Alhaji, 'yanci ba a karɓar sa salin alin, sai dai ka kwata a wajen azzalumi. Ba za ka taɓa samun 'yancin ka cikin ruwan sanyi ba, wai ya ɗauko ya baka, wallahi tallahi sai duniya ta naɗe. Na ƙarshe, na ƙarshe, a nan an yi zanga-zanga a Najeriya, zan iya bada abin da misali guda biyu. An yi zanga-zanga a kan EndSARS, Malam Sadiku. EndSARS ɗin nan sun yi zanga-zanga ba sa son hukumar SARS. Na san dai an samu casualties, amma ina SARS ɗin?
Bukata ta biya.
Bukata bata biya ba. An yi zanga-zanga akan fuel subsidy removal a nan ƙasar. An juya an dawo da subsidy ɗin ko ba a dawo da shi ba? An dawo da shi. Ya mutane za su ce wai gwagwarmaya, wai zanga-zanga, protest da aka yi, wai bai taɓa ba da alfanu ba? A ina? Rigimar George Floyd da aka yi a America, wanda 'yan sanda suka kashe a kan layi, sai na ƙarasa Sadiku, wanda 'yan sanda suka kashe a jihar Minnesota. Ba duk sai da aka kama hukumomin 'yan sanda nan gaba ɗayan suna gidan yari. To ya mutane za su ringa discouraging matasa wanda makomar tasu ce? Ku kun cinye, ku kun cinye, ku zabarar da, to ai demokradiyya ce, tsarin mulkin Najeriya ne ya amince su yi. Kundin tsarin mulki ne ya bada dama cewa ake duk abin da doka ta bada dama ai bai da illa, Malam Abubakar Sadiku.
To bari in ji mahangar Malam Suleiman
To, bismillah, baran dora daga inda ya tsaya.
Mintuna 3 suka rage.
To baran dora. Na farko dai, ba inda constitution ice a nemi izinin 'yan sanda in za a yi zanga-zanga. A sanar da su su ba wa masu yi kariya, doka ta ce.
Ai sun ce za su bayar idan har zai
I'm sorry, na ji minista ne yana cewa da wasu daga cikin jami'an gwamnati suna cewa ba su je sun nemi izini ba. Ba inda aka ce a nemi izinin 'yan sanda a dokar ƙasa. In za ku yi, ku sanar da su don su ba ku kariya, saboda wanda ba sa ra'ayin ku kar su zo su faɗa muku ko su dagula muku lissafi. Kawai abin da doka ta ce kenan. Wannan kuma aikin lauyoyi ne, ya kamata lauyoyi su fito su ceci rayuwar ƙasar nan, in dai su ma ba suna goyon bayan irin waɗannan abin da ake na rashin daidai ba, domin su fassara dokoki ma 'yan ƙasa ko kuma fassara kundin tsarin mulki ma 'yan ƙasa zai taimaka wajen sake fito da wasu abubuwan. Abu na gaba, shugaba Tinubu a wajen 1996, kar ka manta sai ba da ibar ƙasar nan. Ba irin yaƙin da ba su yi wa, ba irin yaƙin da shi da su Wole Soyinka, ba irin yaƙin da ba su yi wa Abacha ba. Ba irin masifar da ba su turo an yi zanga-zanga a ƙasar nan da tarzoma ba. Da kudu, Kudu maso kudu da kudu maso yamma, ba irin sponsoring ɗinsa da wasu suna Turai kan sai sun dagwala gwamnatin Abacha.
NADECO dai kowa ya santa.
Yanzu sai yanzu zai gano cewa zanga-zanga ba ta da amfani, tashin hankali bai da amfani. A wancan shekarar mu fa da hankalinmu aka yi, don muna da aure, ba wai 'yan ƙananan yara ba ne mu. Na san ciwon awo, na san ciwon cefane. Kar mutum ya ɗauka 'yan matsa-matsan yara ne mu. A lokacin da responsibility a kai, da responsibility, to ba gane ba, saboda in kana faɗa wata magana sai wani daga ganin ciwon kamar ma baka san lokacin da abin faru ba, ko kuma kana ɗan yaro.
Karanta kawai kai.
Yawa, eh. So da responsibility a Gudu suka yi fa suka bar ƙasar nan, kuma suka rika cuno, suka rika cuni, aka duka faman tashe tashen hankali.
Da nauyi akan ku.
Dubi da kashe Ken Saro-Wiwa lokacin Abacha, sai da ƙasar nan kamar za ta tsage fa. Suka sa doka ba za ta tsaya ba. To yanzu shi dan ya hau yana shugabanci ya manta da wancan abun, kuma yanzu da ana mutuwa da yanzu shugaba Tinubu zai, in Abacha yana da rai, zai kalle shi ya ce kai azzalimi ne. Saboda Allah, wani irin shugabanci ake a riƙa ba mutane haƙuri? Tun lokacin shugaba Babangida mun an ta ba da haƙurin nan.
Kamar zai iya haifar da ɗa mai ido.
A ba zai haifar ba. Ba zai haifar ba.
Cikin kwanan
Maganar guda ɗaya, wata tambaya daga turawa ambassador kan cewa kar a ce ana harzuka matasa. Why ba za a tarbiyyantar da matasa kishin ƙasa ba? Wannan duk abin da matasa suke ƙoƙari sai ana fa, ina jin a cikin kwanaki da muka yi program fa, an magana fa a cikin shekara kusan 3 matasa graduate, banda fa 'yan secondary school, graduate wanda suka gama digiri guda miliyan 6 aka
Banda masu diploma da NCE.
Banda diploma da NCE, banda HND, graduate kurum miliyan 6. Kuma gwamnati kullum 'yan siyasa cewa suke babu damar aiki, ba inda gwamnati ba ta iya ɗaukar nauyin mutane ba. To idan gwamnati ba ɗauki nauyin mutane ba, ba ta sama mutane sauƙin rayuwa ba, to ka ga a ina mecece makoman mutane? Su haka suka bar 'ya'yansu.
Yanzu bari su baka wani misali ɗaya. Negative manslaughter ake wa mutane. Kisan mummuke ne. Ana kallon al'umma, tarbiyya ta lalace, tunani ya lalace, ba makoma. Amma yanzu in ka je ka duk traffic offenses mafi yawanci a ƙasar nan bai abu ɗaya ake tara. Saboda kurin gwamnatocin siyasa banda haraji ba abin da suke nema, da wanda yake kisan kai, da wanda duk wani, I'm sorry, duk wani abu da za ka yi, misali abin da sana kana misali na harkar tara da road safety suke, duk girman zunubinka, duk girman laifin da kai a harkar tuƙi, za a waye gari ba wata hukuma, ba wani hukunci ko doka da zai aiki akan ka, sai dai tara a ba gwamnati haraji kurin dan a kwashe kuɗin. Saboda magana ce a dawo a ba samari tarbiyya da kishin ƙasa. Wannan kuma ba zai ba sai sun daina satar abin da suke sata dan mu na baya mu koyi da su. Amma matsawar za su gina kansu da 'ya'yansu, mu a ba mu a cikin talauci da wahala. Gaskiyar magana, Maganar haƙuri ba zai yiwu ba.
Da sake.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, za mu ja labulen wannan shiri mai sallama da ku. Fatan dai kun ji daɗin wannan shiri tun daga farko.
Ba za mu ce kuma Malam Abubakar Sadiku.
To, ai
To ina neman addu'a daga 'yan uwa da abokan arziki. Jiya yayata da muke uwa ɗaya uba ɗaya, Allah ya mata rasuwa da safe.
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Saboda haka ina neman addu'a daga masoya da sauran duk jama'a. A yi mata addu'a, Allah ya gafarta mata.
Kaga lokacin ma ya ci ba makaranto saƙonnin masu Eh, to.
Ai magana ta ƙare. Allah ya mata afuwa.
Amin, amin. To, sabon shirin da yana nan tafi a gobe da misalin ƙarfe 8:30.
Sa bakin wahala kenan.
A madadin ni Abubakar Sadiku nake cewa a ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Baku lafiya.